Brush da makilin. Ko shakka babu, mai azumi bakinsa yakan yi wari, kuma yana buƙatar ya rinƙa mai wanke baki akai-akai don ya rage wannan warin. Duk da shi warin bakin mai azumi ba daga bakin ba ne, daga ciki ne. To amma wanke bakin yana ragewa, saboda uwar hanji idan babu abinci a cikinta tana ƙonewa. Kun sa akwai wani chemical da Allah ya halitta mana a cikin cikinmu wanda ake ce da shi matsalmama da Hausa. Wani chemical ne yana ɗiga ne akan abinci duk lokacin da mutum ya ci abinci. Da ka ci abinci sai ya ɗan ɗiga. To shi ne abin da yake narka maka abinci a cikinka. Ko ƙashi ka haɗiye baka shirya ba, wannan ruwan in ya ɗiga a kansa sai ya narka shi. To lokacin da baka ci abinci ba, a al'adar ɗan adam in ya saba cin abinci sau uku, to shi wannan ruwan Allah ya saita shi a cikinka. Duk lokacin da ka ci abinci yake ɗiga, kuma in lokacin ya ko baka ci abincin ba sai ya ɗiga. Haka al'adarsa take, ya danganta da yadda ka saba wa kanka cin abinci. In sau biyu kake cin abinci, to sau biyu yake ɗiga. In ma sau ɗaya kake ci, sau ɗaya yake ɗiga. Gwargwadon yadda ka saita agogonka na cin abinci, gwargwadon yadda zai rinka ɗiga. To lokacin da baka cin abinci saboda azumi, in lokacin ya shi kuma sai ya ɗiga. To in ya ɗiga, babu abincin da zai ƙona, sai ya ƙona cikinka. To daga nan ne ake samun wari yake fitowa daga cikin mai azumi. Manzo Allah ya faɗi falalar wannan warin, saboda asali wari ne da aka same shi dan biyayya ga Allah. Manzo Allah ya ce la khulufi fami sa'imi atyabu inda Allah min rihil misk. Ɗoyin bakin mai azumi ya fi ƙanshin turaren almiski a wajen Allah, amma ba a wajen mu ba fa. Yau mu kawai in zaka zo wajen mu ka wanke baki, kar ka zo ka mana samami. Ina fata an gane. Amma me yasa Allah ya faɗi wancan? Dan ya ƙarfafa maka gwiwa, dan shi ka samu. Amma kar ka fake da wancan kuma ka ki wanke baki, ka zo cikin mutane kana wari ana kau da kai, ka ce ai an ce warin bakin mai azumi ya fi ƙanshin turaren almiski a wajen kai kanka. Zaka ce a wajen Allah, ba a wajen mutane ba. To da haka ya tabbata a sunna, sahabbai da annabi kansa in suna azumi suna aswaki. Shi ku al'adar aswaki, ko da me kai shi sai ɗanɗanansa ya taɓa bakinka, kuma za ka iya haɗewa. Abin nufi da za ka iya haɗewa, ma'ana wani lokaci ko ka sani ko baka sani ba zai wuce cikinka, saboda abu ne wanda ya wuce control ɗin ɗan adam. A zamanin annabi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah yana yin aswaki da itacen arak, kuma ɗanye, kuma itace ne mai ɗanɗano. Manzo Allah ya wanke bakinsa da shi, kuma ɗanɗanon nan zai zauna akan yawunsa,